Kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da haka, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na sashen Hausa na yau Laraba 23 ga watan Oktoba shekara ta 2024. A ziyarar aikin da ta kai shi a ƙasar Amurka, Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine kuma ministan kula da sha'anin tattalin arzikin ƙasa ya yi wasu ganannaki, sannan ya yi wani zaman taro. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da Biza Abubakar ya haɗa mana.
A wannan ziyarar aiki da ta kai shi a birnin Washington na ƙasar Amurka, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi waɗansu ganannaki na keke da keke, inda aka samu aka tattauna akan musanyar fasahohi daban-daban dangance da abubuwan da suka shafi zancen tsare-tsare na ci gaba, tattalin arziki da kuma kuɗi tsakanin Nijar da sauran wato abokan hulɗarta. Akan haka ne Firaminista ya tattauna da wakilin Bankin Duniya mai kula da reshen Afirka zamananne a Nijar, Hans Frister, wanda ya bayyana cewa maganar kasafin kuɗi a Nijar sun mai da hankali a kanta saboda ganin irin yadda Nijar biyo bayan juyin mulki take faɗi tashin wato tattaro kuɗi nan da can a cikin ƙasa saboda zubawa a cikin asusun gwamnati domin kula da kasafin kuɗinta na kanta da kanta. Ganin irin wannan ƙoƙari, Bankin Duniya ta ga ya dace a ce ta dafa ma Nijar a cikin wannan faɗi tashin da take yi saboda tabbatar da ci gaba, kula da tattalin arziki da sauransu. Bugu da ƙari, ya ce akwai waɗansu tsare-tsare daban-daban waɗanda Bankin Duniya ta zo da su domin kakkaɓe waɗansu shinge ko kuma duk abubuwan da za su iya kawo cikas a cikin wannan tahiya da Nijar take yi na tabbatar da cikakken 'yancin kanta. Daga cikinsu, ya ce akwai maganar shayukan matsalolin da bankoki ke fuskanta domin ba su damar wato tafiyar da aikinsu a cikin tsanaki. Haka zalika, ya ce akwai maganar manya-manyan ayyuka na furoje da suka shafi al'amuran noma da kuma kiwo, waɗanda Nijar yau ta girka tsari wanda yake datacce wanda zai taimaka mata wajen bunƙasa noma na kanta da kanta da kuma ci da 'ya'yanta da wadataccen abinci. Ya ce Bankin Duniya za ta iya ƙoƙarinta domin dafa ma magabatan na Nijar akan waɗannan tsare-tsare da ta bullo da su. A can da yamma, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya samu ganawa da jakadiyar ƙasar Amurka a nan Nijar, wacce suka haɗu a can birnin na Washington, inda aka tattauna akan kyakkyawar hulɗar da take tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Amurka. A ranar jiya Talata 22 ga watan Oktoba na wannan shekara ta 2024, Firaminista ya soma gananakin nasa ne a cikin wato ma'aikatu daban-daban na Bankin Duniya, inda ya samu haɗuwa da Usman Diagana, wanda yake shine mataimaki na shugaban Bankin Duniya na reshen Afirka mai kula da Afirka ta Yamma da kuma ta Tsakiya. An tattauna akan kyakkyawar hulɗa da take tsakanin Nijar da Bankin Duniya ɗin da kuma tsare-tsare daban-daban na kula da bunƙasa tattalin arziki da kuma ayyuka na cigaban ƙasa. Bayan haka ne tawagar ta Firaminista ta yi wani taro da aka yi a video conference, wato yanar gizo, tare da mambobi na Bankin Cigaban Nahiyar Afirka da ake kira BAD, waɗanda kamar yadda kuka sani a kwanakin baya bankin na BAD ta turo wata tawaga a nan Nijar domin ta zo ta yi bincike da nazari akan ayyuka daban-daban da take aiwatarwa a nan Nijar. Dalilin wannan taro shine yi wa Firaminista fashin baki a game da inda aka kwana game da raskwana da suka buga a ƙarshen wannan zagaye da suka yi a nan ƙasar. Daga wannan taro zuwa wancan, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine da tawagarsa sun halarci wani taro da aka yi akan bunƙasa arzikin makamashi kan nan kan shekara ta 2030, tsarin da Bankin Duniya ce ta zo da shi da kanta domin bunƙasa tsarin samar da wutar lantarki a nahiyar Afirka, hasali ma a cikin ƙauyuka daban-daban, saboda ta hanyar su za a iya a bunƙasa abubuwan da suka shahi ayyukan hannu, samar wa matasa aikin yi da kuma sauran ayyukan da ke iya taimakawa wajen bunƙasa tattalin arziki da kuma ƙara tsokar kasafin kuɗin ƙasashen. Daga bisani, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya halarci wani taro da aka yi da gwamnonin bankin bada lamani na duniya, taron da ya mai da hankali shi ma wajen bitar tsare-tsare daban-daban da kuma irin gudunmuwar da bankin bada lamani na FMI zai iya kawo ma Nijar a cikin wannan ƙoƙari da take yi na tabbatar da cikakken 'yancinta. A ƙarshe, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wata ganawa da Sultan Abdulrahman Ahmad, babban daraktan gidauniyar ƙasar Saudiya don ci gaba, inda suka tattauna akan kyakkyawar hulɗar tsakanin Nijar da kuma Saudiya da kuma irin hanyoyin da wannan gidauniyar ta Saudiya za ta iya tallafa ma Nijar a cikinsu.
Sai kuma daga nashi waje, ministan kasuwanci Sai da Asman ya zagaya a nan birnin Yamai domin ganin yadda aka so mazartar da ƙudurin na dokar ragin kuɗin siminti a cikin ƙasa.
A nan ma abokin aikin Biza Abubakar ya haɗa mana wannan rahoto.
Irin wannan taro dai yau fiye da mako 3 kenan da ministan kasuwanci Asuman Abdu ke gudanar da shi domin karɓa kiran shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ya nemi a kawo ma talakawan Nijar sauƙi da ma waɗanda ambaliyar ruwa ta ruguza gidajensu ta hanyar kawo raguwa ta musamman a cikin kuɗaɗen sayan sumunti, saboda ba su damar yin gini mai ƙwari, gini na sumunti wanda zai kare su daga ambaliyar ruwa a nan gaba. An tabka muhawara sosai da sosai a ofishin ministan na kasuwanci da mambobin ofishin ministan na kasuwanci da kuma na ministan kuɗi da fasali da ma su kansu masu kamfanonin siminti cewa da CBN da kuma MCC da mambobi na ma'aikatar karɓar haraji ta ƙasa DGI da kuma mambobi na ma'aikatar Duwan, kafin a samu a tsaida wannan farashi na sumunti akan wannan raguwa da kuka sani. To sai dai duk da wannan ƙoƙari da aka yi, waɗansu ɓata gari daga cikin 'yan ƙasa sun soma yayata wani zancen cewa wannan ragowar ba za a same ta ba a aikace, kuma wai in ji su gwamnati wani dodon bangona ta yi ma talakawa, ba gaskiya take ba kamar yadda suke yayatawa a yanar gizo. To domin karyata wannan zance ne ministan kasuwanci Saidu Usman da kansa ya tada wata tawaga a ranar jiya, inda suka gudanar da zagaye a nan babban birnin Yamai a cikin kasuwanni da kuma wuraren da ake sai da siminti domin gani da ido irin yadda farashin ya kasance, ko an so mazartar da wannan kudurin doka ko kuma a'a. Na Yusa Djimrao mashawarci ne a ofishin ministan kasuwanci, yana ɗaya daga cikin mambobin ita wannan tawaga da ta gudanar da wannan zagaye. Ya bayyana cewa abin da idanun suka gane musu sai hamdala kuma sai godiya da Alasan barka ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani.
Yau duk mai tesin siminti shi da kanshi ya san yadda ake saida shi. Nan da'irar Yamai inda muke magana, jika 55 ake saida shi ko ina. Kun je ku da kanku 'yan jarida kun lura, ku da kanku kun gani. Yau dukansu grossistes masu ɗauka siminti yau su da kansu kuma kowa buɗe shagon shi haka yake saida shi, saboda su da kansu sun gane. Sun gane tahiyan nan ta ceton ƙasa ce, ta ceton al'umma ce. Masu kamfanin kan simintin su da kansu sun gane. Yau cin wannan tahiya babu hargaba ko kaɗan. Duk wanda ke da kuɗin shi, in sako ɗaya zai saye, in ton guda zai saye, in ton 5 zai saye, in ton 10 zai saye, ba matsala, akwai siminti. Kenan bisa wannan mutane kar su yi fargaba, abu ne an kai bisa gare su, kuma kira wanda muka yi musu da kansu masu saye su kare su kiyaye, saboda shi an kai, saboda su an kai su, hakkin su ne su masu sa idanu su ba da goyon baya ciki. Bancin wannan, wanda ke iya tsammanin kama yana iya wata dubara, a'a, shi siminti ba kamar shinkafa ne ba. Siminti grossiste ne ke ta izini ya sau shi adda yara wanda yake ba wani lissafi can tsakanin shi da yara ne. Kenan wani bai koma gehe shi ce mini shi siminti kaza sai shi bai saida shi kaza, a'a, ba shi an ka saida ma siminti ba. Wannan grossiste din babba wanda ya oda shi ne an ka saida ma siminti. Kenan babu wani rudani bisa, na tsammanin ma dukan sun gane yau. Amma bancin wannan, mun sa jami'an tsaro duka faɗin ƙasa don su kiyaye muna ya kasance yadda mun saida shi a ƙudirin gwamnati haka ake saida shi. Yau kai ba ma wata matsala insha Allah, kowa alfahari, kowa ya amince haka ake saida shi. Abin da muke fata, Allah ya ba mutane abin saye, kuma mutane su ƙoƙari su da kansu su canza yanayin su da mahallin su na zama.
A fagen wannan zagaye dai, kamar yadda kuka ji, wasu daga cikin 'yan ƙasa da muka yi cin karo da su sun bayyana farin cikinsu sosai da sosai, kuma sun yi godiya da Allah san barka ganin irin yadda wannan raguwa ta siminti ta tabbata. Wannan dai somin taɓe ne, in ji Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine a wani taron manema labarai da ya yi, inda ya bayyana cewa ire-iren waɗannan tsare-tsare da dama waɗanda shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin ceton ƙasa suka yi, sun yi tanadi na musamman ga 'yan Nijar na birni da na ƙauye, waɗanda nan ba da daɗewa ba kowa zai gani a ƙas. 'Yan Nijar za su ga abubuwan ban mamaki na jin daɗi sosai da sosai a game da wannan tahiya ta zancen ƙasa.
A jihar Damagaram kuwa, ministan kula da sha'anin ilimi Dr. Elizabeth Sherif tare da takwaranta ministan kula da raya birane sun kai ziyara aiki na tsawon kwana 2 a jihar ta Damagaram. Abokan aikinmu Usmail Usman da Lawal Usaini sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
Bayan sun samu gagarumin tarye daga magabata na fuskar jihar Damagaram, a sahun gaba mai girma gwamnan jihar Damagaram Colonel Isu Labo, mai girma minista mai kula da maganar ilimi da yaƙi da jahilci da koyar da sana'ar hannu da inganta harsunanmu na gida, tare da takwaran aikinta minista mai kula da raya birane da gina gidaje, sun kasance a nan gunduma ta Damagaram ta Kaya, inda a nan sun samu gagarumin tarye da al'ummar Damagaram ta Kaya da suka jagoranci taron gangami. A gurin taron gangami an yi gudanar da jawabai daban-daban. Jawabi na kantoma na Damagaram ta Kaya, Kaftan Adamu Bawa, da ya isar da safifiyar godiyar shi da sunan al'ummar Damagaram ta Kaya ganin wannan mambobi na gwamnati da suka kawo musu ziyara. Daga nashi waje, mai girma gwamnan jihar Damagaram Nanal Isu Labo ya ƙara kai godiyar shi ganin wannan mambobi na gwamnati da suka kasance a wannan gunduma ta Damagaram ta Kaya, kuma ya danganta ne a cikin tsari na shirye-shirye na tunkarar koma karatu na shekarar nan ta 2024-2025, ganin ruwa ya yi gyaran shi a cikin makarantu daban-daban. A cikin jawabin da ta yi, mai girma ministan ilimi da yaƙi da jahilci da koyar da sana'ar hannu da inganta harsunanmu na gida, Dr. Elizabeth Sharif, ta kai godiyarta da sunan shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine, ganin inda suka ba da mahimmanci a bisa kan maganar ilimi a duka faɗin wannan ƙasa tamu. Ta ce sun zo ne su gani halin da makarantu suke ciki a kwanakin da suka rage domin koma azuzuwa. Daga nashi waje, minista mai kula da raya birane da gina gidaje, Salisu Tsayiru Adamu, a cikin jawabin shi, shi kuma ya isar da safifiyar godiyar shi da cewa wannan tawaga sun zo su ne da sunan magabata na koli na su gani irin halin da makarantu suke, inda za a samu a gyara su don a koma aji zuwa lokacin da aka sa. Da komowarsu birnin Damagaram, sun kai ziyara a wa'ansu makarantu daban-daban a cikin birnin Damagaram, kuma da guraren da ake sake wa'ansu gina sabbin makarantu, na su ga inda ake gudanar da wannan aikace-aikace na gina wannan ajuzuwa daban-daban domin a samu a kammala su a lokacin da ya kamata. A can guraren da aka je, mai girma minista mai kula da maganar yaƙi da jahilci da koyar da sana'ar hannu da inganta harsunanmu na gida, Dr. Elizabeth Sharif, tana ƙara jan hankalin su kansu 'yan kwangila don a bai da himma a bisa kan wannan aiki don a samu a ƙare aikin a lokacin da ya kamata don a samu a gudanar da wannan karatu na bana. Mu bayyana muku miliyar 2 gwamnati ta zuba domin gina wannan ajuzuwa daban-daban wanda za a gina kalassuka 213 a fuskar wannan jihar Damagaram. A halin yanzu jihar Damagaram ta shirya kankan domin komawa karatu na bana na shekara ta 2024-2025.
Daga nasu waje, mambobin gidauniyar ceton ƙasa, a sahun gaba shugabar gidauniyar Madam Bura Raki Jarmakwai, na ci gaba da karɓar gudunmawa daga hannun 'yan ƙasa, inda ko a yau ma wasu 'yan ƙasa sun ba da tasu gudunmawa. Ga kuma bayanin da suka yi bayan sun miƙa gudunmawar.
Ni ne Madam Ture Nafisa Yori. Muna cikin ƙungiya da wanda coalition ne da ana kema COFEF. Tsakaninmu muka yi tarbake, muka samu jika 27, shine 27 mil ko? Mun samu jika 27, muka ce za mu kawo mu ma gudunmuwanmu.
To, mun zo yau don mu ba da taimakonmu. Aiko Lulu ta kawo taimakonta na 1 million 505 mil don mu ma mu kawo taimakon mu cikin gina ƙasa. Muka ce to, kuma le 28 déjà za a yi rentrée, ya kamata gaskiya mu ma mu kawo taimako.
Kamar yadda kuka gani wanga fotuna da muka kawo, mun kawo ne Fonds de Solidarité wajen tantinmu, mamanmu, Hajiya Tanti Raki. Game da yadda muka gani ƙoƙarinta, yadda take tsayawa tsayin daka ganin cewa ƙasa ta samu ta amfana a kowane fanni.
Ni ne Ibrahim Mamman, mai lakami mai kafo. Ina muku dubun gaisuwa da fata alheri zuwa ga ku manyan sojawanmu. Na kuma kawo gudunmawa na a Hajiya Raki cikin wannan gwagwarmayan aikin ƙasa, zancen ƙasa. Insha Allah ina roƙon Ubangiji ya taimaka min tun da aka yi wanga ƙungiya, tun da aka yi wanga kuru, Allah da ikonsa insha Allah na samu gwargwadon ƙarfi gudunmuwa.
Saboda shi ban ja da baya kuma yanzu duka na fara, insha Allah kullum sai an gaji da ni, ni kuma gwargwadon abin da zan samu duka cikin lokacin Allah ya so yarda zan kawo saboda mu gina ƙasarmu, saboda jikokinmu da 'ya'yanmu.
Ni sunana ne Afati Musa, ni mushe na gari ne na mata masu dubara. Yau na zo ne don in kawo taimako na in ba da don a kai shi wajen shugabanmu, shugaban kasanmu.
A jihar Tilaberi a yau ne aka buɗe wani taro na ƙara ma juna ilimi akan yadda za a bunƙasa noman shinkafa. Umar Ibrahim, daraktan fasahar gyaran shinkafa na kamfanin Riz du Niger, ya yi ƙarin haske a kai.
Ita wagga usine ta cogeneration za ta aiki da soshiyar shinkafa. Da soshiyar shinkafa muna kwasa tana mu zubda ta daji. Mun zubda ta daji tana iya ma ta kawo illa ga environnement. Sai muka samu aka yi étude de faisabilité tare da cabinet Becpir wanda Monsieur Sa'adu Munkaila yake jagoranci. Aka yi étude de faisabilité tun 2019. Muka samu en 2020, Japonais suka ba mu aide, aka sai injin na farin wanda an kafa Yamai. Shine mun ka ce ma injin pilote na cogeneration. Donc aikin shi a sa mishi soshiyar shinkafa a ƙona ta har wajen 1200 et quelques degrés. Za a samu zahi da gas wanda in an ka akwai system wanda za a aika mai ruwa ya hutar da shi, sai a tura mu groupe électrogène wanda zai shi kuma produire ɗin courant nécessaire wanda ya isa, wanda ya kamata shi ba injin mai sarrafa shinkafa wutar da za shi aiki. Shi ne yasa muka ce to yau ya kamata da ƙoƙarin da DG namu yake yi da taimakon da gwamnati yake muna, ma'aikatanmu waɗanda suke kullum bisa ga injinonin ya kamata a ƙara ba su horo. Ba sai mun je ƙasar waje ba mun taho da waɗansu waɗanda za su kuwa suna gwada mana girman kai kuma ba su gwada mana aikin yadda ya kamata. Shi yasa muka ce to za mu yi requête wurin FAFPA, tun da su suna da kuɗin da za su taimaka mana a kashi 60 bisa ga 100, mu kuma mu sa kashi 40 bisa ga 100n, sai mu samu mu formation ɗin. Ai shi yasa ni ce muku tun da farin shugabannin ƙasarmu sun kawo mana taimako muhimmi saboda 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar. Saboda ko ba fannin ma wannan aikin ba, ko wani domaine ya kamata a ce Nijeriya muna da ingénieur da yawa dans tous les domaines au Niger. Kenan bai kamata ba in muna son mu yi wani aiki sai mun ce Faransai ko Chinois ko wasu Turawa su zo su kama muna. Mu ma ingénieur ɗinmu can suka yi karatu. Sun san komi, sun iya komi. Don ku sai su yi wannan aikin a cikin farashi mai sauƙi.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin abokan aiki na suka dafa mini shirin ya zo gare ku, musamman ma Abdulwahab Sabi. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu inda zuku tarba Abdulrahman Sidi ɗauke da wasu sabbin labaru. Hajara Musa da ta haɗa hotuna, ni da na gabatar da shi nake muku fatan alheri, mu kwana lahiya.